Ina zuba nonon, kana gani ko?
Na to ki fara da yadda zaki zuba ɗin.
To. Gashi kana gani? Shine nonon. Wannan kuma gashi ita ce tawada. Ga tawada. Sannan ga alƙalamin. Alƙalamin gashi yadda ake.
Malama, yanda kike rubutun ya kike ji a ranki?
Ina jin daɗi, ai tun ina ƴar ƙarama na saba ina yin sa. Shine nake so ƴaƴana ma su dinga yi. To ka san su careless ne yara. Ko da yake suna karatu, akwai likitoci a cikinsu.
Yanzu malama, idan mai sauraro ya kalli wannan lamari, malama, me zai iya cewa ko kuma me za ki iya, wace kalma kike sa masa a baki dan ya
Shi dai wannan rubutu gashi dai da dai ana yin sa. Na gaya maka ana yin sa a wannan a allo sai a wanke. To shi kuma babana ne ya koya min wannan, ya ce a'a, ba a, sai dai in a yi akan nono, sai mutum ma ya sha a tsaftace. Shi wannan a tasa fahimtar kenan. Yawwa, ana yin sa akan farin jini ko akan kasuwanci ko akan mijinta ya dinga santa, ko kuma a yi shi akan ma har da na aljanu. Kowanne dai ana yin sa iri-iri ne.
Malama, idan mai sauraro ya gani ya ce yau yana so ya zo a mai irin wannan, a bashi irin wannan dafa'i, za a iya bashi?
Za a iya bashi, a gabansa ma ake musu. Ai suna yawan zuwa su karɓa. A gabansa ake musu. Eh, gashi. To yanzu zai wata nawa wannan zai zauna a haka? Ba zai yi ba, ba zai lalace ba insha Allah.
Malama, a hakan kawai sha za a yi ko kuma wanke shi za a yi?
To haka za a yi, a juye shi a sha a tsaftace. Eh.
Yanzu malama, me aka rubuta kenan? Inda mai sauraro.
To gashi nan dai an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai kuma to yanzu za a iya faɗar sirri?
Iya karatun kawai.
Eh, to gashi nan dai an rubuta daga Alkur'ani ne.